A Ghana kuma, babban abin da ya fi jan hankalin mutane a shekarar ta 2022 shine taɓarɓarewar tattalin arziki da tsadar rayuwa. A cikin shekarar ne aka samu hauhawar farashin kaya mafi ƙololuwa cikin sama da shekaru 10, sannan darajar kuɗin ƙasar ta faɗi sosai. Gwamnatin Ghana dai ta nemi asusun bada lamuni na duniya da ya taimaka mata farfaɗo da tattalin arzikinta. Hamza Adams ya yi mana waiwaye kan muhimman abubuwan da suka faru a fannin tattalin arziki a Ghana a shekarar ta 2022.
Ghana na daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka da suke fama da matsalan tsadar rayuwa a bana, abinda masharhanta suka ce ƙasar bata taɓa fuskanta ba tun shekaru 40 da suka gabata. Malam Isa Abdallah makaniki ya ce ko shakka babu wannan matsala na tsadar rayuwa ya shafe su sosai.
Gaskiya wuri ya ƙarfi, ya ƙarfi fa sosai. Da zan wanda ke kawo mana batir ya kawo, ka charge 2 cedi ma, shi yana son ya baka 1 cedi. Ka kuma ni dole in ba kan shi ba, in ya je da shi wani wuri, ka kuma customers ka duka sun gudu. Dole kai maka ji tausayin shi, ka gane ko? In ka shi kama ka kai gida, don ka cire wani ka je ma shago, ka da wani kuma ka kai gida. Don in ka samu duka, ba duka za ka kwashi ka kai gida ba. Dole ka cire wani ka ajiye, don saboda gobe shagon zai bata a gyara wani wuri.
Shi kuwa Muntari Muhammad, tsohon ɗan zigiza a arewacin tarayyar Najeriya da ya kama sana'ar adaidaita sahu a Ghana, shi kuma ya ce matsalar tsadar rayuwar ta bana ta yi tsanani.
Shekarun da suka wuce mun ɗan ji saukin rayuwa, amma wannan shekarar tun farkon ta a ƙarshe wallahi mun ji tsadar rayuwa sosai. Sai dai muna roƙon Allah ka muna sauƙi, Allah ka muna saukin rayuwa. Don petrol yanzu baka san petrol sai in kana riƙe da wurin 1 million ka sai petrol galan guda. Ga engine oil, ga me yake da suna brake fluid, wanga duka ka sai, ga kayan spare parts, komai yayi tsada. Saboda shi ya bar rayuwar yayi kunci, ba mu ya mu ƙara, ba mu ya mu rage.
Ko me ya haifar da wannan matsala?
Muna da wani underlying problem, muna da problem da yake na cikin gida da yake shi muna nan ne rai hannun Allah. Muna dai bukatan wani abu ne kadan ya trigger, will be exposed. Shi ne abin da Russia Ukraine ya expose, because already COVID ya zo, COVID ya da bayan COVID mun fara ganin kamar wani alamu kamar ana shiga cikin kuji, amma it was manageable. Da Russia Ukraine ya zo, don saboda mun zama heavily import dependent, ya bar mu mummunan sakamako da wannan yaki ya samu kam yana da sanani sosai. In ka duba yau da aka da muke magana, dollar da cedi ya hau sama sosai. From cedi 6 da wani yankai ya zo ya hau, ka duba watan September ya kai cedi 15, which is more than 100, almost 200% increase. Saboda haka ya bari kaya ya yi tsada sosai.
Sai dai yayin da ake tunkarar shekarar 2023, ko akwai wani abin da ya kamata da gwamnatin Ghana ta yi domin shawo kan wannan matsala?
Mu da kanmu a taimaka ma kamfanoni cikin kasa su iya su yi kere-kere, musamman even abincin da damu ci. In ka duba muna sayan abinci da yawa ƙasashen Turai. Naman kaza kawai da muke sai ƙasashen Turai from kasan Amurka, Brazil, Holland, kawai kimanin kuɗi wurin dollar America miliyan kenan $500 million, $500 million annually. Wanga wani abu ne da yake mu da kan mun mu yi shi cikin sauƙi don saboda mu save wannan kuɗi ya taimaka mana. Baya ga haka, in muka duba shinkafan da muke sai ƙasashen waje, Ghana ana son shinkafa sosai, muna ba ta dola sosai wurin biliyan 1. In ka duba wanga biyun ga kawai 1.5 billion. To yanzu taimakon da muke nema a IMF duka 3 billion. Ya za ka je kana bata 1.5 billion, ka wayi gari ka je kana neman taimako? Don shi muna buƙatar local solution. In dai mun samu kanmu, mu samu independence, mu self sufficient in food production, ya kamata gwamnati ya yi abin da ya kamata ya taimaka ma kamfanonin cikin gida.
Fatan al'umman ƙasar shine da Allah ya iso da manzon sauƙi abadi.
Muna so sabon shekara da ikon Allah komai ya zama muna jeda onima, mu duka mu ta samu.
Ta nan zuwa sabon shekaran da za mu shiga, Allah ya kawo muna sauƙi. Ubangiji ya kawo muna sauyi, ya kawo muna, sun ce dala. To Allah kawo muna saukin dala, dala ya zo kasa, kuɗinmu na Ghana shi kuma ya haure sama.
Mu dan samu saukin rayuwa cikin rayuwa a cikin al'amarin.
Hamza Adam daga Kumasi, Ghana.